Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Sanin kowa ne ana ci gaba da muhawara da tattaunawa dangane da abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, musamman akan abubuwan da Malam Lawan Triumph, ko in ce Lawan Triumph, yake gabatarwa a karatuttukansa na rashin iya lafazi dangane da janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shekaran jiya ne mataimakin gwamnan jihar Kano ya gabatar da wani muƙala a wurin maulidin Sheikh Bazallahi, wanda za mu saka muku rahoto dangane da wannan lafazi nasa akan lafazuzzukan Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, ko in ce akan abin da ya faru dangane da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Kafin mu sanya muku, akwai wasu malamai waɗanda suke magana kafin maganan mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda biyo bayan maganganun da mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi ne aka samu wasu wanda suka ce wai ƙungiyoyin sunna ne suka shirya conference domin gabatar da cewa wannan magana wai bata dace ba, kuma alhalin cewa ba mataimakin gwamnan jihar Kano ne ya fara faɗan wannan lafazi ba. A'a, wannan abu ne wanda ya faru kuma an sani, duk mutum mai hankali ya san haka ne abin da mataimakin gwamnan jihar Kano ya faɗa. Akwai Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kafin rasuwansa ya yi wannan lafazi ɗin wanda za mu saka muku shi kafin mu sa muku jawabin mataimakin gwamnan jihar Kano.
Me yasa lokacin da matsalar Abdul Jabbar, tun kafin ma a fara muƙabalan da na ji kes ɗin, da je da abin a nan ne huɗu ba. Na ce kai, akwai fa siyasa a ciki. 'Yan siyasa na ba su ma san annabin ba balle su yi kishin sa. An dai fake da shi ne kawai.
Wannan shine jawabin Dr. Idris Dutsen Tanshi kafin rasuwansa. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sa muku jawaban da mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi a gurin maulidin Sheikh Bazallah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Ku dakance mu.
Duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan, a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji.
Alhamdulillah.
Kuma wanda suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
La ilaha illallah. Mun gode maka.
Saboda haka muke kira ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka, mu tsaya kyam, mu zage dantse, mu yi da gaske, mu tabbata duk abin da zai kawo rudani da rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu, mu bar shi ya kai labari.
Al'ummar da suke jin mu su gan mu, salati da sallamawan mu munai kurum ga baban binta. Barkanmu da saduwa a shimfiɗar katta kwambare tai kwantai da mukan yi da saƙonnin da ke buƙatar jin su babu ɓata lokaci bare a ce sun noƙe. Mu je Kano, garin da babu wanda babu a cikin majusa har cikin waɗanda ba su bauta Allah, amma majority masoya ne na ɗan Amina manzan Allah.
Wanda akan zaƙuwar soyayyar tasu ce ga Rasulullahin a kwanan nan garin yake shirin ya ɗau ɗumi akan kalaman wani ɗan lawai guda cikin maluman Izala akan ma'aikin Allah. An ce dai lokaci akai-akai ɗan lawai yakan taɓo maganganun da masu sa Rasulullahin da maluman musuluncin da ke da haƙiƙanin sani suke ganin da kwai bankaura ko akwai kwarabniya a cikinsu. Bankaura kuwa akan mutuntaka da janibi na manzan Allah, an ce kafirci ne ga wanda ya yi cikin al'umma. To Lawan Triumph, malami na izalar ran nan, an ce ya yi wasu kalamai masu mugunya akan wasu siffofin shugaba Rasulullahi da ake ga kwai gatsali da rashin mutuntaka a cikinsu, da hakan ko dai ya tada hasuma ko ma ya kai ga bala'i. Ganin kuma yadda batun ya fara neman ya ɗau salon cece kuce da nuna za a ɗauki hukuncin doka a hannu ne yasa gwamnatin Kano ta umarci majalisar shurarta wadda ta ƙirƙira a kan ta dinga ba ta shawarwarin batutuwan addini, cewar ta binciki ɗan lawai da ƙorafe-ƙorafen da ke ta zuwa akan kalaman nasa. Shura ta fidda me ya kyauta ainihin hisabi. To ko ya zuwa yanzu wani mataki majalisar shurar ta kai ga ɗauka kan shi ɗan lawai da ƙorafin zargin taɓa janibi na manzon Allah? A Shagwani Shehu Wada Sagagi, sakataren majalisar shurar gwamnatin Kano guda cikin jigajigai na gwamnatin Man Abba, ya shaida wa Katta Kwana mai suka ɗauka kan zargin ɓatanci ga mutuntakan ma'aikin Allah da ake zargin Lawan Triumph, malami na Izala, da yi cikin al'umma. Ga shura da kanta, sai ku saurare ta.
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim. Wannan haka ne, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi ƙorafe-ƙorafe wasu ta hannun dukkaninsu ta hannun sakataren gwamnati, ya kuma ba da umarnin a kawo mana. In fa ma ni mun magana da shi, kuma sun yi magana da mai girma wazirin Kano wanda shine chairman, cewa dama nan zai turo da ita majalisar shura ta dubi ƙorafe-ƙorafen nan, sannan ta ba wa gwamnati shawara a cewa me ya dace ta yi. To kuma mun karɓi petition, ya ƙunshi wato ƙungiyoyi kusan guda 10. Akwai waɗanda suke ƙorafi, akwai kuma waɗanda suke sukan ƙorafin da aka yi a kan Malam Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph.
Wato da waɗanda suke ƙorafi a kansa da waɗanda suke kare shi.
Yau da wanda suke kare shi, wannan haka yake.
Na'am.
Majalisar shura ta zauna zama na gaggawa, an karanta wannan ƙorafe-ƙorafe da gwamnati ta turo da aka yi, kuma daga ƙarshe aka ce to a kafa wanda zai tsefe waɗannan ƙorafi da kuma counter ɗinsu. Aka yi suggesting a kafa mutane kwamiti na mutum 11. Akwai Kadiriya, akwai mutum uku, akwai a karamaka wannan Sheikh Musa Alƙasluni Nasir Kabara, akwai Bazal Nasir Kabara, akwai Professor Ibrahim Ma'azam Mai Bushira, akwai Malam Nura Arzai.
A Tijjaniya kenan.
Akwai a Tijjaniya, akwai Malam Nura Arzai, akwai Malam Abubakar Madatai, akwai Malam Hassan Kafinga. A ɓangaren Izala akwai Professor Babangida, akwai Bin Usman, akwai Ali Abubakar Ali Aliyu, wanda shine sakataren Izala na Kano. Su ukun nan, sai kuma aka ɗauki 'yan kasuwa mutum biyu, wanda su ne za su zama kwamitin mutum 11. A cikin 'yan kasuwan nan akwai Alhaji Sabi Bako, akwai Alhaji Sammani Ɗan Samad. To shi da zauna an ba su mandate na cewa su duba ƙorafe-ƙorafen nan, su taƙiƙin su, kuma su kawo wa su kwamitin shura abin da suka tantance, don kuma a kirawo waɗannan mutane da wanda suka yi ƙorafin da wanda suka yi counter da kuma Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph. Za a zo masu ƙorafi su jaddada ƙorafinsu, su faɗi hujjojinsu, masu counter su ma su faɗi hujjojinsu, shi ma kuma ya faɗi kariyarsa.
Shi Lawan ɗin kenan.
Sannan kuma majalisa ta shi ma Lawan ɗin. Sannan majalisa ta zauna ta tattauna based on response ɗin da suka yi, sannan kuma sai mu ba gwamnati shawara.
Aka makalla, daga wannan bayanai naka za a iya fahimtar kamar za a yi muƙabala kenan?
To, ba zan ce muƙabala ba. Ai misali kayi ƙorafi, ai kaga a doka ma an ce "He who assert must prove."
Haka.
Wanda ya yi ƙorafi, wanda ya ƙara, Ai shi zai tabbatar da ƙararsa, wanda kuma aka yi ƙara kuma shi zai kare kansa.
Na'am. Aka makala a ɗan tsakanin nan tun sanda wannan batu ya taso, muna ta jin maganganu musamman daga ɓangaren tsarin Izala, wanda shine ɓangaren da shi Lawan Triumph ya fito daga cikinsu. Wasu daga cikin manyan malamansu an jijji yadda suka yi ta magana cewa ba za su bari a taɓa nasu ba, kamar suna shigan masa wannan yaƙi, har ana tunanin kamar irin wannan kattar ƙasa ta ɓangaren 'yan Izala ɗin zai iya sawa ɓangaren gwamnatin Kano ta ɗan rankwafa, ta sassauta, kada ta je ta yi abin da za ta haɗu da fushin malaman nan, ƙila ya yi mata lahani ta siyasa. Ban sani ba ko Alashe Wada sun ji irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe ko kuma kartar ƙasa?
Kafin bayan an yi addu'a a zaman da muka yi, mai girma gwamna ya bani saƙo wanda ya ce in gaya wasu 'yan shura, yana gama mu da Allah cewa kada mu sa siyasa a cikin harkar nan, yana kuma gama mu da Allah da kada a sa bangaranci a cikin wannan. Ya fahimci ya yi ƙoƙari dukkanin kowane ɓangare an sa shi a cikin wannan abin nan kwamiti na shura. So yana roƙonmu da Allah mu tsaya mu aikin nan tsakaninmu da Allah, ba zancen siyasa, ba zancen bangaranci. Abin da yake za mu yi shi halisan liwajhin lahi. Ya ce shi yake buƙata, saboda shi abin da muka bashi shawara, shuran nan tana da kima a idansa. Ko a inauguration ya faɗa cewar yanzu malamai su ne suka rage wanda suke da kima a cikin al'umma a yanzu. Shi yasa kuma ya gwamnati ta dosana da wannan kima da daraja da malamai suke da ita a cikin wannan gwamnati ta mai albarka. So bana ganin cewa za a sa wani son zuciya ko za a kawo wani kartar ƙasa. Abin nan hujja ce. Hujjar nan ko da ka kawo a Alkur'ani ko ka kawo a hadisi ko kuma ka kawo wato ijtima'in malamai mashahurai. Ai shine da abin da za a yi, tunda ba wanda ai nake tunanin zai zo ya faɗi ra'ayin kansa kitabun ra'asi. Ba na ji kuma duba ga malaman da aka haɗa a cikin wannan, ba na jin akwai wanda zai zo gaban su ya faɗi son zuciyarsu. Su wannan ma dai gaskiya ba na wannan tunanin.
Alai Wada, kusan daga ƙarshe, tabbacinka ga al'umma Muhammadawa da diddai al'umman musulmai da suke da wato ainihin mikin wannan al'amari da ya faru, tabbacinka gare su na cewa ko me kuka taras a kai za ku yi hukunci, ko kuma za ku ba gwamnati ta yi hukunci a kai?
Ni dai abin da zan ce, misali kamar in ka ce Muhammada, kamar ya kenan?
Al'umman Muhammadu Rasulullahi, musulmai kenan gaba ɗaya.
Yau wato musulmai kenan gaba ɗaya. To ai ni dai na san ba wanda yake cewa zai ga gaskiya ya kauce mata, babu. Babu wanda zai ga gaskiya ya kauce. Kuma dai akwai fuka ha'u sosai, duk wanda ya ga tsarin malaman da suke ciki ya san dole magana za a zo a yi ta ilimi. Hujja ce, kowa ya kawo hujjarsa da kuma fuska fahimtarsa. Kuma na kamar yadda na faɗa ɗazu, fahimtar nan dai, hujjojin nan dai, hadisi ne, Qur'ani ne ko hadisi ko kuma wa ijtima'in malamai mashahurai.
haka
Shikenan, bana jin za su kawo hujjojinsu wanda zai zama ya fita daga wannan abin nan. Ba shura za ta ba wa kowa dama. Tabbas na san gama ɗaya kwamitin nan akan haka yake. Bana jin kuma za mu yi wani abin da zai zo ya zama na cewar an ce ga haƙƙin wani ba tare da dalili ba. Gaskiya bana.
Kana da tabbacin shawarar da shura za ta ɗauka daga ƙarshe in ta danƙa wa gwamna, gwamna zai amfani da ita saboda tunani irin na siyasa da abubuwa makamantansu? Kana tunanin gwamna zai amfani da ita?
Ni dai gwamnan da na sani, idan ya alkawari yana cika shi. A gade a gwamnatin nan a yanzu dai, ba nan gaba ba, ina ɗaya daga cikin wanda ya aiki da shi kutta na kud da kud. To na rai kuma na san mutum ne da in ya faɗi magana sai ya cika ta. Saboda haka ai da ya zo misali, ai ya san wannan hurumin malamai, kuma na ga lakcocin malamai da yawa kafin ma ba su san ma ya ma ce a kawo shi ko shura ba, su ma sun ba da shawara shura za a kawo wa, saboda su ne in ka sa ka a Ne a mahallin da za su iya deliberation akan wannan matsala. Me Allah da manzansa suka yi akan irin waɗannan matsalolin, me malamai magabata suka yi akan wannan matsalolin. To wannan shura ita za ta fito da wannan, sannan ta baje wa gwamnati, sannan gwamnati kuma ta ɗauki mataki akan insha Allah.
Alai Shehu, ba dai matsawa ba, shi ma wannan daga ƙarshe, kaddara yanzu, ba fata ba, amma kaddara yanzu a ce shi wanda ake korafi akan shi, shi Lawan Triumph ɗin, majalisa daga baya ta samu ya kasa kare kansa, ta kama shi da laifi. Wani mataki irin wannan akan ɗauka a shurance? Akwai wani mataki dama da in an kama mutum da irin wannan ake ɗauka, ko kuwa kawai za a ruga ne tanadi na addinin musulunci da ya yi akan wanda ya taɓa janibi na manzan Allah?
Ba akwai wannan gabar ba, tunda yanzu ai mu a matsayin kamar alƙalai ne, ya mutum bai zo ma ka ji ta bakinsa ba, za ka ɗauka ma cewa ba zai kasa kare kansa.
Wai na ci kaddara.
Ni a guri na ai shi ma zai zo da hujja, ai ba zancen kaddara, ai shi zai zo da hujja. To hujjarsa ita ce za ta yi, amma ni yanzu in ka ce ne magana, ta ya zan magana da abin da yake ni a guri na a yanzu gaibu ne. Ai gaibu ne. Zai kare kansa ba zai kare kansa, Allahu alam, ban sani ba. Sai abin da ya zo. Ma ina illa bima alimna ma kunna lil ghaibi hafizin.
A karaba kalla, dama na san zaka mun sakai na a tattaunawar tamu ka iya ruwa ka fice, amma abinda yanzu to zan tambaye ka shine, kaddara yanzu a kawo muku wani gaban ku ku yan shura, kuma daga ƙarshe ku kama shi da laifin taɓa janibi na mutuntakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani irin hukunci kuke ɗauka?
Ba mu taɓa yin ba wannan, saboda haka yanzu ne ya zama ma riga malam masallaci. Ai yanzu wanda zai zo ya zo dai ya magana, ka gane?
Ni ba akan kowa ba.
Abin da suka yi, ai shine abin da ya zo ya tabbata a gaban kwamiti da shi za ce, amma yanzu fa ba komai a gaban kwamiti in ba a wani petition sam. Saboda haka kuma ni ba ni da hurumin da zan magana, ai bai ma kamata ba magana abin da ma bai zo ba in ce ai ni yanzu ni da nake son a yanzu a ce Kano yadda take da zaman lafiyar nan, a ce ai da shi muke so.
Haka.
Yawwa, kuma ina kira ga malamai su dubi Allah, su dubi al'ummar, su dubi kuma jihar Kano. In the whole na Northwest ɗin nan gaba ɗaya, Kano ita ce ɗaya daga cikin inda tafi ko ina zaman lafiya. Kuma cikin ikon Allah duk wanda ya zo in dai zai fito zai samu abin da zai kai bakin salati. To mu iyaka ƙoƙari mu zama mun tabbatar da riƙe wannan zaman lafiya, kuma yana nasaba ne da addu'a ba ta suka yi. Allah ya sa Kano wannan albarka. Na fata kuma Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki shura ce abin da shi ne daidai, albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Wada Sagagi, guda cikin jami'an gwamnatin jihar Kano kuma sakataren majalisar shura ta jihar Kano. Muna matuƙar godiya da aka samu damar tattaunawa da mu, muna kuma sa ido mu ga abin da shura za ta yanke daga ƙarshe. Allah ya ba da sa'a.
Muhammadin Rasulallah. An daɗe ana cin zarafin mu min yi kwance, an yi an yi an kuma yi mun saya a zance. Yan uwa cikin kabari za a nemi dace, wanda duk ya san annabi to ba zai yi shayi ba. Sai muke ciki an taɓa janibin ma'aiki.
To tsuntsun da ya ja ruwa dai dama an ce shi ruwan yakan wa duka. A lokacin gwamna Ganduje dai an ga an ɗau wani mataki a kan Abdul Jabbar, guda cikin malaman da shi ma ake zargi da irin abin da ɗan Lawai ake faɗin yayi a yau cikin al'umma. Ko gwamnatin Abba ma za ta kare janibi na manzan Allah? Majima gani, mu sa ido mu ba su lokaci su ɗauki hukuncin.
Mun kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Mun kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ta yaro sha'o gare ta.